Akwai matsala na nan wacce take damun mutane da yawa, sai dai da yawan masu fama da wannan matsala ba sa kallon ta a matsayin matsala, amma kuma matsala ce. Shi ne rashin bacci, ma'ana matsalar rashin bacci. Insha Allahu a yau zan yi magana akan wannan matsaloli tare da kuma magungunan da ya kamata a yi amfani da su don kawar da matsalar in Allah ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, kamar yadda na yi magana tun a farko, zan yi magana ne akan matsalar bacci. Matsalar bacci ya kasu kaso daban-daban, sannan kuma matsalar bacci, rashin bacci yana da illa, matuƙar illa ga lafiyar ɗan adam. Kafin in kawo rabe-raben wato rashin bacci, ya kamata in fara faɗan irin illolin da rashin bacci yake haddasawa. Rashin bacci yana iya haddasa wa mutum mummunar matsalar mantuwa. Haka kuma rashin bacci yana iya haddasa wa mutum hawan jini ba gaira ba dalili. Ba iya wannan ba, akwai matsaloli da yawa da rashin bacci yake iya haddasawa. Babu shakka bacci yana da irin amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Sabida haka za ku ga cewa ko asibiti aka kai mutum wajen likita da wata rashin lafiya gigitacciya, taimakon da suke fara yi masa shi ne su yi masa allurar da zai samu bacci. Kun ga kenan bacci yana da muhimmanci ga lafiyar ɗan adam. To yanzu sai rabe-raben rashin bacci. Akwai rashin bacci wanda yake faruwa da mutum sanadiyyar firgici ko tsoro. Akwai rashin bacci da yake damuwar mutane sanadiyyar yawan shekaru. Sannan akwai rashin bacci wanda yake faruwa da mutum sakamakon ƙarancin wasu sinadarai da ɗan adam yake buƙata a jikinsa. Idan ya zamana sun yi maka kaɗan a jikinka, sai ka ga bacci ya yi kaɗan a tattare da kai. To insha Allahu wannan magunguna da zan yi bayani a kansu za su taimaka wa dukkanin waɗannan ɓangarorin. Idan mutum yana fama da wani firgici ne na ƙwaƙwalwa ko kuma wani razani yake hana shi bacci, to in Allah ya yarda magungunan suna taimakawa wajen samuwar haka. Idan ya kasance mutum yana da ƙarancin wasu sinadarai daga cikin irin sinadaran da suke iya taimakawa mutum ya samu bacci da natsuwar ƙwaƙwalwa, shi ma maganin zai yi tasiri. Haka ma idan mutum yana da yawan shekaru ne ya zama bacci ya yi masa ƙaranci, duk zai iya amfani da ɗaya daga cikin waɗannan magunguna guda huɗu da zan kawo in Allah ya so ya yarda. Magani na farko da mutum zai iya amfani da shi domin samar da ingantaccen bacci a tattare da shi, shi ne madara da zuma. Mafi yawa in aka ce madara, wasu sukan ɗauka iya madarar gwangwani ce kaɗai madara, a'a, hatta madarar shanu sunanta madara. Za a iya zuba zuma a ciki ba da yawa ba. In aka samu rabin kofi na madara, za a iya zuba zuma cokali ɗaya, ya wadatar. Insha Allahu duk wanda yake yin haka kafin ya kwanta bacci, to in Allah ya yarda zai riƙa samun ingantaccen bacci mai daɗi. Kuma wasu tunane-tunane da shauransu waɗanda za su iya hana mutum bacci, in Allah ya yarda za su gushe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah. Magani na biyu wanda ake amfani da shi domin samar da ingantaccen bacci a tattare da mutum shi ne wato Ganyen lemon grass. Lemon grass wanda yake ana dafa shayi da shi, yana da ƙanshi mai kama da ciyawa, shi ma ana amfani da shi wajen samar da ingantaccen bacci a tattare da mutum, kuma tafasa shi kawai ake kamar shayi ana sha. Sannan abu na uku shi ne na'ana'a, mint kenan. Na'ana'a ita ma shanta yana samar da wadataccen bacci insha Allah. Abu na huɗu shi ne ganyen bagaruwa. Ana amfani da ganyen bagaruwa a riƙa tafasa shi ana sha, kamar mutumin da shekaru suka taru gare shi ya zamana baya samun wadataccen bacci, to insha Allahu in yana tafasa ganyen bagaruwa ana shan sa, yana samar da wadataccen bacci a tattare da mutum in Allah ya so ya yarda. Sannan akwai gargaɗi, duk wanda ya san yana fama da irin wannan abun, irin wannan matsalar ta rashin bacci, to ya kamata ya guji shan shayi mai ƙarfi, ma'ana shayi mai ɗaci ko wanda ya cika bauri da yawa, ko kuma shayi wanda yake ɗauke da sinadaran coffee da yawa a tattare da su. Hakan zai taimaka masa ya riƙa samun baccinsa yanda ya kamata. Wannan shi ne taƙaitacciyar tsaraba ta a yau, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.